Allah yana faɗa mana halayya ta mutanen jahiliya wanda mutanen Makka da wasu su suke kai na wajen kin yaya mata, tare da cewa su mutanen Makka kuma kafiran Qurayshawa duk da suna kin yaya mata, amma kuma suna danganta yaya mata ga Allah. To sai Allah sai musu ilzami a nan, ya ce yanzu bayan kuskuren danganta yaya da kai ga Allah, bayan kuskuren da kuce mala'iku mata ne, kuskure kuma na uku kuma shine da ku tashi kuma ku sai ku zaɓa wa Allah abin da ba kwa so, abin da kuke ki, abin da ba kwa so, kuka kuma ku danganta wa Allah. Ai da a ce an yi haka ne ma ku ko da ƙaryar za ku sai ku nemo abin da kuka fi so sai ku danganta wa Allah, sai a ce ma na girmama Allah ne ya ku isa mu kuka yi haka. To shi na Allah ya ce aw a wai za bushira ahaduhum bima daraba lahu rahmanu mathalan, idan aka yi wa ɗayan su bushara da abin da Allah ya sanya shi ya zama ɗa gare shi, in Allah ya sanya ya kasance a wanda bushira ahaduhum, in aka yi wa ɗayan su bushara bima daraba lirrahmani mathalan, da misalin da suka sanya wa Ubangiji. Wani misali suka sanya wa Ubangiji? Yana da yaya mata. To in an ce da ɗayan su yana da ya mace, irin misalin da suka sanya wa Ubangiji, dhalla wajhuhu muswaddan, to wannan zai wuni wato fuskarsa wato a murtuke, mana a cikin zai wuni wato fuskarsa a ɗaure, muswaddan wa huwa kadhib, yana kuma ina cike da damuwa da bakin ciki. Wannan ɗabi'a su kenan. In dai mutum dama kana ganin mutum cikin fushi, in ba a wasa ba an haifa masa ya mace. Yasa a cikin suratul Nahl Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm min su'i ma bushira. Zai dinga koya daga cikin mutane saboda munin abin da aka yi masa bishara da shi. Sai kuma dinga tunani, ayyumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, zai riƙe ta a matsayin yaɗin a bisa kaskanci a ce aina da ya mace, aw ya dussuhu fi turab, ko ya je ya samu rami ya turza ta ya binne ta ya kashe ta. Haka suke. To shine da a nan Allah yake cewa in aka yi wa ɗayan su bishara da irin misalin da irin abin da suka sanya wa Allah, to amma sai ga kuma to wannan, to a wannan ranar kuma babu walwala sai bakin ciki. Allah ya ce aw man yana sha'a fil hilyati, yanzu za su dinga sanya wa Allah wanda ya rena a cikin kawa, a cikin kwalliya, mace kenan. Yanzu a ce Allah ma zai yi abin da yanzu sai su ɗauko wadda kullum ita kwalliya ita ce gaba a gurinta, a ce kuma suna sanya wa Allah. Wa huwa fil khisami ghayru mubin, alhalin idan an zo wajen jidali, an zo wajen husuma, ghayru mubin, wanda yake ba masu bayyana hujjojinsu ba ne ba, ma'ana suna gairu mubin, ba masu iya bayyana al'amura ba ne ba. Mafiya yawan mata suna da wannan nakasu, amma a wajen kwalliya sun yi fice, amma a wajen jadal in an zo ana ba da hujjoji, to mafiya yawan su za ka same su wato suna da rauni a wannan ɓangare. Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadu rahmani inasa. Sun sanya mala'iku waɗanda suke bayi ne na Allah ar-Rahman, ko kuma mala'iku inda Rahman wanda suke nan ga Allah ar-Rahman, sun sanya su mata, sun ce mata ne. Ma'ana ba ma magana bayan magana cewa su ɗayan Allah ne, wanda shi ya fi muni. To abu na biyu kuma, wai ya aka suka san ma mata ne ma, shi ne abin tambaya. Sai Allah ya ce a shahidu khalqahum, sun halicci sanda aka halicce su ne. Ma'ana da aka halicci mala'iku suna nan sun gani, sun ga mata ne. A shahidu khalqahum, sun halicci lokacin da Allah ya halicce su har suka san mata ne. Kaga babu wannan tambaya ce, ba sa nan, ba sa nan sanda Allah ya halicce su. Allah ce satuktabu shahadatu, Allah ce za a rubuta shaidan nan tasu.
Abinda suka yi shira suka ce wai wa'annan ƴaƴa mata ne, Allah ce to za a rubuta wannan kalma, za a rubuta ta, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su. A ganin me yake nuna mana? Duk mutumin da ya kirkira wani abu ya danganta shi ga Allah, to sai an rubuta, sai an tambaye shi. Shine babban darasin da aka ɗauka a nan. Ba ka ji tarihi da suka yi ba, a kai ma duk wani abu da ka danganta shi ga Allah wanda ba haka ba ne ba, za a rubuta kuma za a tambaye ka. Allah ce wa qalu, sun ce law sha ar-rahman, ma'ana bayan wancan mummuna aqida, sai kuma suna da wata aqida kuma mummuna hakika ta abin nan kadariya. A farko da kyau, yau kuna zuwa gaji sai ya yi haƙuri. Yana zuwa gaji da sun zo da aqida ta abin nan kadariya. Wa qalu, sun ce law sha ar-rahman ma abadna, da Allah ar-rahman ya ga dama da ban bauta wa'annan gumakan ba, wai ba kuma da mu bautawa wa'annan mala'iku da suke cewa ayan Allah ba ne ba, wai duk abin da suke bautawa wani Allah, wai da Allah ya ga dama da ba su bauta musu ba. Ma'ana suna nufin kan cewa da Allah ya ga dama, da Allah baya so, da suke wannan bautar sai Allah ya kama su, sai Allah ya kashe su. Ko kuma a'a, tunda da Allah ya ga dama to ai da ba za su bauta musu, ma'ana tunda sun bauta musu Allah yana so. Ba wannan ba hujja ba ce ba. Da irin wannan ne, da mai irin wannan magana ne in ka zo kuka kwaɗa masa mari, in ga ce ya sai ce ai da Allah ya ga dama da ba mari ka ba, sai kai haƙuri kawai. Ai kadariya kenan, kadariya kenan. To nan kamar sa wai da Allah ya ga dama, tunda ya sun yi ɗin nan Allah ya ga dama. Kadariya kenan. Ka san akwai irin masu wannan aƙida kadarawa kadariya, cewa duk abin da ga mutum yayi Allah ne so yayi. Akwai masu irin wannan aƙidar. Wani balaraban ƙauye aka sace masa raƙuminsa. Su kuma suna cewa wai duk wani wai ba a so a danganta abu mai mummuna ga Allah. Sai suke ce to sai suke cewa duk wani abu da ga yayi Allah bai so ba. Saboda haka sai aka wani balaraban ƙauye aka sace masa raƙuminsa, sai zo irin masu wannan aƙida. Sai ce an sace min raƙumina, kai mun addu'a Allah ya sa na gani. Ya ce ya Ubangiji, a baka so ba aka sace min raƙuminsa. Allah ba ka so aka sace masa raƙuminsa, baka so ba aka sace masa raƙuminsa. Allah ka dawo masa. Sai ce a dakata, kaka ma ka ci gaba. Tunda bai so ba kuma aka sace, tuna tsoron kada kuma ya so ya dawo kuma ba zai dawo din ba. Kawai sai ya dawo. Eh, kaga shi kenan, ga yayi mace daidai kenan ko? Eh, su ne kaga sai ba shi hujja. Balaraban kauye ba shi hujja. Yace wai law sha ar-rahman, da ar-rahman Allah ya ga dama, ma abadna, da ba za mu bauta musu ba. Allah ce ma lahum bi zalika min ilm, ba su da wani ilimi akan abin da suke faɗa. In hum illa yakhrusun, ba sa faɗa komai sai ƙarya kawai. Am atainahum kitaban, ko mun ba su wani littafi ne min qablihi, kafin alqur'ani, fa hum bihi mustamsikuna, wanda suke riko da shi suke faɗa wannan abubuwa. Mala'iku mata ne, mala'iku ya Allah ne, da Allah ya ga dama da ba za mu bauta wa waninsa ba. Da wayannan bayanan wai ina suke zuwa ne? Shin suna da wani littafi ne kafin alqur'ani? Kaga nan ma ashe mu kenan duk abu da za a yi shi na addini to ana neman hujja, ko in ma a littafin Allah ko a hadisan manzon Allah. Amma idan mutum yana kawo wasu bayanai sai ka ce to a ina aka samu wannan, a ina aka samu wannan? Kaga abin da Allah ke zai faɗa musu. Am atayna, am Allah ce am atayna hum kitaban, ko mun ba su wani littafi ne min qabli, kafin alqur'ani, wanda suke riko da shi har suke faɗa irin wa'annan maganganu haka, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ba ba su ba. Bal Allah ce ba haka nan, duk babu, ba komai. In ka tambaye su abin da su faɗa maka, qalu, suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummati, cewa mu mun sami iyayenmu ne akan wani Muke shine muqtadun. Allah ce wa kazalika, kamar haka, kamar yadda suka ambata ɗin nan, ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir, ba mu taba aiko wani mai gargaɗi ba a wata alƙarya, a wani gari, illa qala mutrafuha, sai yan tamore na wannan garin, wanda su ne ma'ana masu jin daɗi, masu jin daɗin wannan alƙarya da wannan garin, sai sun ce inna wajadna aba'ana ala ummati, ai mun samu iyayenmu ne akan wani tafarki, akan wani addini, wa inna ala atharihim muqtadun, mu kuma masu koyi ne akan abin da muka